أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Ya ba dai cikin yadda Allah mai komai mai kowa mun sake dawowa da wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alƙur'ani mai girma cikin wannan watan mai alfarma a wannan wuri mai albarka. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce awalam yara al-insanu, ai lalle mutum ya sani. Wal maqsud, abin da ake ni jinsin mutum ya riga ya san Allah ka daga nahu. Allah ya ce mu muka halitta shi min daga digon mani, daga digon mani ya kai ila an sayyar nahu shadidan qawiyyan, ai ya kai matsayin mutum mai tsananin ƙarfi. Fa idza walada, daga nan sai gashi asirin mai tsananin husuma lana gare mu inji Allah, mubinu mai bayyanannen husuma, bayyana ya bayyana ta fi na bai risalati, wato a cikin kora manzancin Annabi Muhammad al-musabi al-musbitu mai tabbatar da alkiyama. Sai ce babu wanda raba lana masalan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Wanda raba lana masalan, sai buga misali gare mu fi zalika cikin wannan. In ya buga misali gare mu wanda sai kalka sai ya manci halitta ta daga mani ne asali. Ƙala sai ya ce mai yiwuwar izama waye sai ya tada kasusuwa da rududdagu. An ai ba ne ta rududdagu. A gani? A an
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce kul ka gaya masa ya Rasulullah, yuya allazi ansha'aha, wanda zai rada matacce bayan ya mutu, allazi ansha'aha, wanda ya kage halittar duniya ta farko a wala marata, wa kuma shi Allah nan zai tada matattu bayan su mutu, wato alimu masani ne bi kullu kalqi daga dukkan kowace halitta, dunkule da rarrabe, kaula kalki gabanin halitta tai wa ba da kalki da bayan halitta tai. Muje.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allazi shi ne Allah na wanda zai tadar da matattu bayan sun mutu. Ka gani, khalaqa lakum, ya halatta muku nara wuta mina shajarar ahbar daga ɗanyen ice. Ka gani, a almarha wal ibada wal tumfafiya ko kuma kowane irin ice sai dai ilimi da ba a hidda wuta ciki ne. Nara hidda muku wuta, fa idza antum minhu tuqidun, sai ga ya ku cikin waɗannan itatuwan kuke hura wuta. Hada dalun, wannan shiryawa ce ala qudrati akan iko, alal wasu akan tayar da alƙiyama.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Shin yanzu ashe wannan da ya halicci sammai da ƙasai duk da girman su, ashe bai zama biqadirin mai cikakken iko ba ala an yakhluqa mislahum, ya halitta kwatankwacin su? Ayar za su fi su gani. Bala, ai huwa al-qadir, huwa qadirun ala zalika. Allah mai cikakken iko ne akan ya tada matattu ba su. Ajaba nafsa, Allah ya karɓi tambayar da kai. Wala kaza, Allah shine mai yawan halitta, wata ma ka taɓa gani, wata ba ka taɓa gani ba. Al-alimu, Allah masani ne bi kulli shay'in, ga dukkan komai. Innama
إنما أمره إذا
Ba kamo na kamo nan zai ba, an ya kula da sai ce ma abun kun zamo kawai, fa yakunu sai ta zamo. Iyaka al'amari insha wannan shine al'amarin Allah.
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Fa subhana, tsarki ya tabbata ga allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in, wanda ga zatin shi, ga ikon shi, ga hannuwan shi mulkin komi yake. A gani gare shi mulkin komi yake, yana da sakar kudura ala shay'in. Wa ilayhi turja'un, sannan kuma gare shi za a mayar da ku fil akhirati ila ta kuma adal ba'as, bayan an tashi kiyama. Ruya da wata Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito daga Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce li kulli shay'in qalbun, ga komai akwai zuciya, wa qalbul qur'ani, zuciya alqur'ani suratul Qasas. Qala Imam al-Ghazali la'anna al-iman sihhatuhu al-i'tiraf, shi imani inganci imani furuci bil hashar wa nashr, ta al-qiyama da tashi al-qiyama. Wa hadha ma'ana ash'aru fiha bi ablaqi wajhi. To mu je sura.
سورة اليقطين مكية وهي 182 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد.
To, wannan sura ta Yasin ta kare, sai mai bi mata suratu Safa. Suratu Safa ita makiya ce kai tsaye, ba wani abun nan da aka samu. Tana da ayoyi 128 ko kuma 182 kai. Abin da take kowa ma al'ummar musulmi, tana ba da bayanin cewa lallai bayan Allah bisa doron ƙasa kamar taurari ne cikin sararin sama wajen ƙawa. Ma'ana bayan Allah bisa doron ƙasa suka ƙasa ado, su kuma taurari su suka ma sama ado. Wadar fasadi da ita ɓanna wa zuhurul jalalati a gani kadarahu. To mu je. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce wa safati saffa. Allah ce ina rantsuwa da masu jera safu saffan jera. A kasamar lahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya yi rantsuwa a nan bil musallin da masu sallar jami'i, domin ya ji aluna an fusa suna sanya kawunan su fi sufufin cikin sahu. Wa safu ja'al shay'in, abin da ake ce masahu a sanya wani abu ala haqqin mustaqim, akan zane mustaqimi madaidaici. Yanzu kamar da masallaci ya kuma an sanya sahu ya tafi daidai wa daidai, ba inda ya karkata. A gani? To mu je. Fa zajirati, Allah ce ina rantsuwa da mala'iku masu ko kuma malamai masu tsawata ma mutane a bar shan giya, a bar zina, a bar hasada, a bar rena iyaye, ai kaza, ai kaza. Malamai masu wa'azi, Allah ya rantsuwa da su in yi wa'azin da Allah su. Wanda ke wa'azi ba da Allah ba bai shiga ciki ba. Allazi yazjuruna usatu, waɗanda suke ma masu sabo tsawa. Wai da fa'una suna ije su anil ma'asi, akan barin saba ma Allah. Min az-zajri wa huwa daf'u bi quwwatin. A gani? A ije su da ƙarfin harshe. A gani? To mu je. Fataliya ina rantsuwa da masu karanta alqur'ani, aramomi, ya talunahu min Allah, suna karanta alqur'anin da aka saukar daga Allah. Zikiran wato ambato, zikira ambato. Bayanin rantsuwa, inna ilahakum ayyuhan nas, lalle abin bautan ku ya ku mutane, allazi yursilu ilaykum, wanda ya aiko manzanni gare ku, bil ilmi, ilimi, al munbitu bin nuri, la wahidu, wallahi ɗaya ne.
رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Rabbus samawati, ubangijin sammai bakwai, wal ardi, da kasai bakwai, ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Rabbul mashariq, Allah shine madangar rana, ai al magharib da shamsu, shine wato wurin faduwar rana, allati tatamidu min hal nujum wal kawakib. To
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah ya ce inna mu ɗin nan zayyana sama a duniya, mun yi musamman duniya nan ado, sama wannan ta kusa, na ahlil ard, daga ahlin ƙasa, mun yi masama ado bi zinatil kawakib, da adon taurari, ai bi rawiha, da hasken taurari muka masama ado, aw biha muka masaman duniya ado. Wanda muka sanya taurarin su zama kiyayewa, masu gadi ne, min kulli shaytanin marid, da dukkan shaytan kangararre, hatu mai ƙetare iyaka, harijun an da'a li da'ati, mai hita daga da'a Allah. To taurari sun zama gadi, sun zama tsaro gare shi. La su
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
An sa taurari sun tsara sama saboda shaidanu makankara. La zama kuna shayaɗinu, ai shaidanu ba su iya zuwa su jiwo ilal mala'il ala, maganganun da ake ko shirye da ake zuwa ga al'umma sama, ai al mala'ikatu, mala'iku bisa a cikin sama. A gani wai kuma da in sai ne musu je su zo, sai a jefa shaidanun nan bishiyu da tauraro min kulli janibin, ta ɓangaren yamma ko ɓangaren gabas ko ɓangaren kudu ko ɓangaren arewa, afaqu sama, ɓangaren sammai ne gaba ɗaya, kudu ko arewa ko gabas ko yamma. Duk aljanin da ya karambani zai je ya jiyo irin abin da ake tattaunawa, munakashin da ake sama, to sai a sa tauraro ya je shi. Duhuran, wato jehewa, nisantawa. Ka gani? Walahum fil akhirati, sa'an nan waɗannan shaidanu in lahira ta zo, in Allah ya kai mu ranar lahira, azabu wasu, suna da azaba dawwamamma wanda ba a cire su daga cikin ta.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ya ce illa man kaɗa aka dafa, sai wanda ya so ya ridi wani abu na rida, ai almaratu. Ka gani? To shi ma in ya zo ya ridi wani abu daga zantuttukan mala'iku, ba a kaza haka sur'atun, sai ya ko shi da sauri yana nan, bayan ya ɗauko shi fa a tabahu shahabun, sai tauraro mai tsananin haske, a saƙi mai tsananin haske, sai ya bi shi wo ya har ya kora shi. A gani? Wa kadhalika fil ardi, haka na al'amari yake bisa ƙasa. Ulama ul khair, malaman alheri da sunna, suna bin su ma bi manzilatil kawakib, suna matsayin taurari fi zinatil ardi, domin malamai su suka haka ƙasar duniya gaba ɗaya, suka kore bid'a mummuna allati ya da fi ulama, wadda miyagun malamai suka shishuka ta, suka dasa ta bisa doron ƙasa. Al-mushabbihin bi shayatin, waɗanda ake kamanta da shaytanu, al-madarudina, waɗanda ake jiyawa bi kalmatin haqqi, da kalmar gaskiya. Ka gani? Wata zakwa ba irin a cire barnace barnacen su, wara lalatin da ɓace-ɓacen su.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Allah ce fastafihim, ka ba su labari, ka ba mutanen ka labari ya Rasulullah. Ka gani? Takarira labari na tabbatarwa lil irshad. Aw ma ashaddu khalqan, shin su mutane su suka yi wahalar, su suka yi wa ya halittawa, amman khalaqana, ko abin da muka halitta, min al mala'ikati, na mala'iku, da sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Allah ce inna khalaqnahum, mu muka halitta asalin mutane daga Annabi Adamu. Annabi Adamu halicci shi min dinin lazibin, daga yanku wanda ke ɗamfara, wanda ake ɗamfara da hannu a kyankyasa shi a jiya kyan kyan kyan. A gani?
بل عجبت ويسخرون.
Balbal wannan magana ka ji wata ajibta ka ajibta kai mamaki. Wannan hidabin labari ne ake ba manzon Allah. Ai min takazibin, kana mamakin karyata da suke maka, iyaka kai kana mamaki ko wa mazaru da su kuma suke yin, suna yin ba'a daga magana da kake masu. Kana cewa Allah ya kuka da Alqur'ani, sai suna yin ba'a.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza zukiru, idan aka zo ana wa'aztar da su da alqur'ani, la yadhkuruna, ba su wa'aztuwa, sai su kauda kai su bijire, su zama suna ba'a ga wa'azin, suna ba'a ga karatun alqur'ani. Wa idza
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza ra'aw ayatan, in ma suka ga wata aya wadda ke bayyana gaskiyar da awan manzon Allah, cewa manzon Allah Allah ya aiko shi, suka ga wata aya wadda ya zo da ita kamar tsagewa wata da ya rabe guda ɗaya sama guda ya faɗo, da su tasbiru na madadin su imani sai su ɗora yin ba'a, su ɗora yin izgili bi hada ita.
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Wa qalu ya sai su ce ma a cikin wannan aya, in hada, wannan abun da Muhammadu ya shi tsage wata ba komai ba ne illa sihirun, face face dabo ne mubinin mabayyana.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Masu inkarin alkiyama sun ce yanzu a idza mitna, idan mun mutu mun daɗe da mutuwa, kuna turaba, mun zama turkuwa, wa idza mun zama kasusan rudubabu, a inna la mab'usuna, yanzu mu abin ta yajuwa ne? Kai, a ba da za a ce a tada wanda ya daɗe matacce ya zama turba, to me za a tada?
أوآباؤنا الأولون.
Ba mu kaɗai ba, su ce awa aba'una, hada iyayen iyayen mu al'awwaluna na farko, wannan za a tashi mu? Suka ce gaskiya ba haka ba.
قل نعم وأنتم داخرون.
Allah madaukakin sarki ce ma annabi Muhammadu kullu am ka ce masu i za a tada ku, wa antum dakiruna, amma ku kuna kaskantattu, sagiruna, kuna kaskantattu, ba komai ba ne ku, ba kowa ba ne, tunda ba ku imani ba na rayuwar ku ta duniya.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Fa inna ma irin yadda sha'ani da lamarin hiya, ita wannan tsawai, tsawa da za a yi muku, tsawa ce wahidatu guda, da zarar an yi tafi da zahu sai kaga talikai sun tashi a haya'an rayayyu, yanzuruna, suna diban abin da za a aikata musu, wuta za a kai mutum ko aljanna za a kai shi, bai da dai ta cewa bai san kuma abin da za a yi. Qalu
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Wa qalu, suna cewa, kafirai suna cewa ya wailana, ya kai can mu, ya tsananin tabewa mu, ya tsawon halakan mu. Ka gani a haza yawmu dini, wannan ko ita ce ranar addini nan, ita ce ranar kiyama nan, ita ce ranar hisabi nan, ranar da ake yin gwamnati, a saka wa mai alheri, a saka wa mai sharri. To wannan muna ji malamai na huɗu can duniya muna karyatawa, to lallai wannan ita ce.
هذا يوم لا فصل الذي كنتم به تكذبون.
Hada, wannan yawmul fasl, ita ce ranar rarrabewa tsakanin talikai, allazi kuntum bihi tukadzibuna, wanda ku kuka kafiran Maka kuka zan kuna karyatawa. Wa yuqalu lil malaikati, sai a ce mu mala'iku.
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون.
Allah zai ce ma mala'iku ushurul ladina zalamu, ku tattara waɗanda suka yi zalunci kawunan su da kawunan su bi shirki da shirka. Ba su kaɗai ba, wa azwajuhum, da abokansu, mina shayatin na shaytanu, ma kanu ya abudu da abin da suka zan suna bauta ma min al-asnami na gumaka.
من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم.
Wanda suke bauta ma nan min dunillahi, ba Allah ba, wani Allah, min al-asnami na gumaka, fa haduhum, ku shirya su, ku shirya da su, ku nuna musu, ku kora su take take ila siratul jahim, zuwa ga hanyar jahannama, ai dariqun nar, hanyar wuta. Allah ka tsare mu daga hawan ta.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
In kun tafi wa qifuhum, ku tsayar da su, ku takura su wuri ɗaya, inda salati, a wurin salati, ina musu mas'uluna, abin tambaya ne an jami'a qawalihim, a dukkan maganganun da suka yi, ko afalin da ayyukan da suka yi, ko ya qala lahum tasbiha, sai a gaya musu ta magana ta zargi.
ما لكم لا تناصرون.
To yanzu kuma lakum mi ke damun kula ta nasu da ba ku taimakon ɓangare wani ɓangaren ku taimakon wani ɓangare? Eh.
بل هم اليوم مستسلمون.
Wa yuqalu lahum, sai a ce musu bal, wannan magana ku bata, ku magana nan ku ta, bal humul yawma, Su ɗin nan a wannan yini mustaslimuna, masu miƙa jagorantuwa ne, masu miƙa wuya ne ga Allah azalla, suna kaskantattu saɓanin duniya. Wa aqbala ba'dhum.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, wani ɓangare cikin sai fuskanci wani ɓangare, ta sa'alu, suna tambayar juna, ya tala'umuna, suna zargin juna, wai ta kasa mana, suna gargandami tare da junansu. Qalu.
قالوا إنكم كنتم تاتوننا عن اليمين.
Qalu, sai mabiya su ce waɗanda aka bi, innakum kuntum ta'tuna na ku Allah bai kun kasance kuna zo mana ta ɓangaren dama. Ka gani? Ta ɓangaren dama.
قالوا بل لم تكونوا مؤمنين.
Kalu, sai waɗanda aka bi manyan mutanen su ce bal, a'a, ba haka nan ba ne. Dama dai ku can lam takunu mu'minina, ku dama ba ku zama mu'minai ba. Wa inna ba zukum dalalin minna, kuna gaska har kuka ga kuna gaskanta batan da muke
وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين.
Wa ma kana lana alaikum min sultani, ba ku da wani katabus gare mu, ba ku da wani ƙarfi, ba ku da wata kudura wadda za ku rinjaye mu a haka kuma wanda za ku rinjaye mu alama ta bi ana akan biyayya mu. Ba mu ce dole sai kun bi mu ba, ba mu buge ku ba, ba mu zage ku. Bal a'a, kuntum qauman dagina, dama ku mutane ne batattu misala kwatankwacin.
فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون.
Yalla daga nan fa haka alaina qawlu rabbina, sai kalmar Ubangiji ta wajaba akan mu jami'an baki ɗaya da mu da ku. Ka gani, bil azabi, ta azaba. Ai kauli in Allah ke cewa la amla anna jahannama, lallai sai mun cika wata jahannama bakil min aljinni, kama daga aljannu, wa nasu, da mutane, ajama'i da baki ɗaya. To irin wannan kalma ce ta haɗa su da mu da ku. Inna jami'an, mu ɗin nan da mu da ku, da za a yi kunan azaba, masu ɗanɗanon azaba ne da zalikal qawli, da faɗin wannan magana. To.
فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Fa aka waina ku, muka karkatar da ku, bi kaulin, da faɗarsu, inna kunna gawina, dama ku kun kasance batattu, halakakku, karkatattu.
فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون.
Bayan nan su yau idin, wannan yini na alkiyama, fil azabi, suna cikin azaba, mushtarikuna, sun yi tarewa, ai lishtirakihim fil gawaya, saboda tarewa suka cikin halaka, cikin mutanen duniya. Saboda haka zama can cikin jahannama an tara su da mabiya da waɗanda aka yi.
إنا كذلك نفعل بالمجرمين.
Inna mu ɗin nan, inda Allah, kazalika, kamar da muka aikata ma waɗancan mutane, na fa'alu bil mujrimin, haka za mu aikata mu mabannata, gaira haula, wanda waɗancan daga nan ranar tashi alkiyama, ai mu ne masa azaba.
إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون.
Innahum su, ai haula'i bi qaryatu ma ba'da kalu, sun kasance nan duniya, idan qila lahum la ilaha illallah, idan aka ga musu babbar kalma, madadin su kashe kunne su imani da ita, su yi aiki da ita, a'a, Allah ce sai su girma ka su fara kawo.
ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون.
Wa yaquluna, suna cewa, a idza mitna, shi a ina kai yanzu, a ina mu ɗin nan yanzu mu zama la tarikuna alihatana, mu watsar da allolinmu, li sha'irin, dan wani mawaki ya zo ne mu farfaganda, majnun, mahaukaci. Ai la ajala qawli Muhammad, wa suna nuni dan magana annabi Muhammad. Wa mutasifun bi ra'ayina bi qawli sha'iran. Kaga.
بل جاء بالحق وصدق المرسلين.
Bal annabi Muhammadu ba mawaki ba ne, ba mahaukaci ba ne, walakin ja'a bil haqqi, sai dai annabi Muhammadu ya zo da gaskiya, wa sadaqal mursalin, kuma ya gaskata manzanni, alja'ina bima ja'a bihi, waɗanda suka zo da abin da irin abin da ya zo da shi. Kalma ɗaya ce, wahiya ita ce, wa huwa ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ita.
Manzanni suka zo shi ma daidai.
إنكم لذائق العذاب الأليم.
Innakum ku da za'iquna al'azab al'alim, wallahi masu ɗanɗana azaba ce, azaba kuma mai raɗaɗi, ita ce wutar jahannama.
وما تجزون إلا ما كنتم تعملون.
Wa ma tujzauna, ba a saka muku da komai ba face sakamakon abin da kuka zo kuna aikata nan duniya na karyata manzanni da izgili da alqur'ani.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasina, amma bayan Allah na gargari masu tsarkake aiki dan Allah, masu yin aiki da ikhlasi, ai al-mu'minina, su ne mu'minai.
أولئك لهم رزق معلوم.
Waɗannan ula'ika, ire-iren waɗannan masu yin aiki dan Allah, masu ikhlasi, lahum fil jannati, suna da rizqun, wani irin arziki, ma'lumun, sanannen, fil jannati, cikin aljanna, suna cin shi bukuratan sahiya wa ashiyan da marici.
فواكه وهم مكرمون.
Fawaki kayan marmari suke ci, gwanda, ayaba, abarba, menene duka ga sunan suka shu su menene duka cikin aljanna. Duk abin da ka gani nan duniya kwatankwaci ne da irin na aljanna.
في جنة
Wa huwa ma yatalazzaz, huwa ma yukalu talazzuzan, abin da ake ci wato dan jin daɗi, la li hifzil sihhati, ba dan kare lafiya ba. La anna ahlul jannati, domin su yan aljanna, mustaghanuna an hifziha, an ka wadatattu ne akan kange lafiya, dan ai cikin aljanna ba a ciwo. Da kake a sami an halitta musu jikinsu lil abada, har abadan duniya, jikin aljanna nan ba ya Dauda, ba ya tsufa, jijiyojin shi ba su ciwo da mutane kamar da irin wannan. Wa hum su mukramuna, ana girmama su bisa wajen lahi da ba su ladan Allah subhanahu wa ta'ala.
في جنات النعيم.
Fi jannatin ni'ima, cikin aljannan ni'ima, Allah ka sa muna ciki.
على سرر متقابلين.
A ina suke kwance? Allah ya ce ala sururin, suna akan gadar da na aljanna, mutaqabilin, wannan na kallon wannan, wannan na kallon wannan, domin cikin aljanna ba mai ganin ƙeya wani, ba mai ganin bayan wani. Ana ciki.
يطاف عليهم بكأس من معين.
Yudafu alaihim, ana zagayawa gare su, ala kullum minhum, ga kowane ɗaya daga cikin su, baka asin da wani koko ko wani kofi, min ma'inin, na giya, ya jari ala wajen ardi. Giya nan ba yin ta ake ba, tana gudanarwa ne akan fuskar ƙasa, ka anharin ma'i, kamar yadda korama ke ko ruwa ko kuma fadama. To haka wannan giya ke hitowa, ba wai yin ta ake ba, a ƙasa take gudanarwa giyan lahira. Allah ka sa mu muna cikin masu sha.
بيضاء لذة للشاربين.
Bayla, giyan nan fara ce sal, fara ce ta ma nono fari, lazata kuma mai daɗi ce, lazizatu mai daɗi ce, lishabi ga masu sha. Allah ka sa mu za mu sha ta. Sabanin giyar duniya, fa ina haka riyatun, giyar duniya mai wari ce, giyar duniya mai ɗoyi ce, inda shi lokacin sha, mai sha yana sha shi na bata fuska, kaga ba ta da daɗi ke. Sai Allah ya ce.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
La fiha qaulun, babu maye cikin ta, ba ta batar da hankali giyar lahira. Wallahu an hawi tuna, sa'an nan kuma ba za ta batar da hankalin mai sha. Sabanin giyar duniya, ana sha tana sa maye.
وعندهم قاصرات الطرف عين.
Wa'indahum, a wajen ya aljanna, qasiratu tarfi, akwai ƴan mata, matan su na aure na aljanna, masu takaita gani, ba su kallon mazan kowa sai nasu. La yanzuru ila gare, sabanin matan duniya da mace ta tana ta unguwa, ta kalli wani namiji, ta kalli wani namiji, ta kalli wani namiji, ta ga wanda ya mijin ta kyawu, ta ga wanda ya mijin ta koshi, ta ga wanda ya yi mijin ta mota, ta ga wanda ya mijin ta riga, da mata da kama da irin wannan. Amma mata aljanna ba su kallon mazan kowa sai nasu. Inun masu manyan idanuwa ne, kuma akwai fari da farin mai kyau tare da baki cikin wurin idanuwan nasu. Ga dai girman ido, ga kyawun bakin cikin wannan idon, ga kyawun farin cikin wannan idon, idanun mata aljanna. Allah ka samu aljanna su.
كأنهن بيض مكنون.
In ka gansu wajen haske, wajen launin su, wajen kyawun su da tsabtar su, ka annahunna baydun, sai ka ce kwai ne, kwan irin kwan jimina, makanunu da aka lulluɓe aka suturta shi da gashin tsuntsaye. La yasilu ilaihi gubaru, kura ba ta shiga wuri ne. Walaunuhu da launi ne, Huwa bayanu shine fari fi suratin cikin fatsi fatsi a sanar alwali nisa'i, in aka haka shine mafi kyawun launin mata. Muje.
فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Fa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaaluna. Yan aljanna wani ɓangare na tambayar wani ɓangare, yatasaaluna suna tambayar junansu amma marrabihim fi duniya, irin wahalhalu da bala'o'in da suka sha na rayuwar duniya. Yo mutumin da shiga aljanna ko bai talauci ba nan duniya ai akwai bala'o'i, ko ba komai kaga mace ta ce tsirara, kaji ana yi da mutane, kaji ana mugun zagi, kaji ana kaza, kaji ana kaza, ana yin maganganu na rashin da'a, ana aiki na rashin da'a. Mutum mai imani sai jina shi kikirin ka gani. To sai su ce ina gajiyawa ne, muka yi kaza, muka yi kaza, muka yi azumi, muka je wajen tafsiri, muka je muka karatun Qur'ani, muka yi kaza, muka duk irin abubuwan da suka yi nan duniya ne neman aljanna. In sun haɗu can kowa na gane kowa, sai a yi ta tattauna irin abubuwan da aka yi haƙuri da su. Ga haramun ba mu ci ba, ga giya ba mu sha ba, ga da sauran mutane kamar da irin wannan. Kala ƙa'ilun minhum.
قال قائل منهم إني كان لي قرين.
Cikin hira nan da ya aljanna ke yi, kala ƙa'ilun minhum, wani mai magana cikin sai magana, ana hira ta holewa cikin aljanna, sai wani ya tuno irin abin da ya faru da shi nan duniya, sai ya ce kai, inni kana li qarinun, can duniya na yi wani aboki, mugun aboki, yunkiru da ba'as, wanda yake an ce alkiyama sai ya ce kai babu ita. Ya kulu
يقول أئنك لمن المصدقين.
ya kulu li, yana ce mana tafkitan dan zargi, ya ce a innaka yanzu kai ka yadda, kai yanzu ka kasance da wannan sadiki da nuna sadiki, kana daga cikin masu gaskata alkiyama. Kai yanzu duk wayanka ka yadda a zo a yi ma farfaganda, a yi ma dodo dodo, a kasa ma banza banza, a ce akwai tashi alkiyama, ka yadda ga ka da wayo.
أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمدينون.
Ya ce yanzu ai za mutuna idan mun mutu, wa kunna turaban, mun zama mutu ba saboda dadewa, wa idza mun kasance mun zama kasusuwar rududdugu, a inna lamadinuna, mu yanzu abun maidawa ne, abun sakamawa ne, abun yi mai hisabi ne. An kara zalika, sai inkarin wannan aidan kuma ya ce nan ma ban yadda ba, ya soke wannan magana.
قال هل أنتم مطلعون.
Bayan wannan ɗan aljanna ya ba da labarin yadda ta kasance da abokin shi na duniya, sai ya ce ma ƴan uwan shi ya aljanna cikin holewar suna, ya ce hal antum madaluna, ko kuna iya zuwa mu je mu leƙa mu gashi, mu zo mu je tare mu hangi in can cikin wuta, lina zura halahu, dan mu ga halin da yake ciki na balbali bala'i. Fa yaquluna la, suka ce a'a, mu ba mu masan ganin wuta, ba mu masan mu ga ƴan wuta. Fadala sai ce to ni bari in je.
فاطلع فرئيه في سواء الجحيم.
Fadala zalika alqa'ilu, sai wannan mai ba da labarin aboki ne buri, sai ya je ya leƙa daga cikin tagogin aljanna, ya leƙa wuta, fara'au sai ya ga wannan aboki nashi wanda ya inkarin alkiyama, fara'au sai ya gashi fi sawa je mai tsakiyar wuta yana ta wulle wulle yana gudun balbal, ai wasu tana da cikin wuta. To kaga irin ala
قال تالله إن كدت لتردين.
ya ce lallai wani kana cikin bala'i, tallahi na rantse da Allah, in ki ka saura kiris, abu kaɗan ya rage la tudina da ka halakar da ni, za ga wa'ika da surutanka na banza na kare ta alkiyama, saura kaɗan in biye ma Allah ya tsira ta da ni. Da mun zama daidai.
ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين.
Ya ce walau la ni mutu rabbi, in bai ce neman Ubangiji na wanda ya mana alayya ya mana bil imani, ya bani imani cikakke, duk magana da kake nake da ita, da kuntu minal muhdarina, da na tabbata daga cikin wanda za a halarta cikin jahannama mazauna tare da kai fira da cikin wuta. Wai kula ahlul jannati, sai yan aljanna su ce
أفما نحن بميتين.
yan aljanna daɗi ya ishe su, ya ishe mu, sai mu ce afa ma na hannu mayyitina, yanzu mu ba masu mutuwa ba ne, muna nan cikin daɗin nan, muna nan cikin ni'imar nan, muna nan cikin kwanciyar hankalin da ta aljanna, mu ba mu ma mutuwa.
إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين.
Illa mawtatana al-ula, sai mutuwar da muka ta farko muka baro duniya.
Nahnu bi mu'azzabina, nan mu ko lahira an samu aljanna, mu kan mu zama cikin jinsin, cikin jumla waɗanda za mu azaba. Yo ai da ma shi ita sai an kawo mutuwa gaban yan aljanna, ga yan aljanna ga yan wuta, ce wannan mene ne? Ce mutuwa ce. Sai a yanke ta gaban yan wuta, shi kenan yan wuta da ranar ciki har abada ba ku mutuwa. A zo wajen yan aljanna a nuna musu mutuwa a yanke ta, shi kenan. Wannan ba da labari ne da ni'imar Allah, ba da labari da ni'imar Allah, ba labari, ba da labari kuma ga ni'imar Allah godiya ne. To mu je.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
Inna hadha alladhi zukira, lalle wannan abu da aka ambata ga yan aljanna, Allahumma ja'alna minhum ko wala fadl azim, lalle rabo ne mai girma, la fadl azamu min, ba ka taba samun rabo babba mai girma kamar irin rabon da za a saka aljanna. Qala Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce:
لمثل هذا فليعمل العاملون.
Misal hadha al, don irin wannan rabon da muka ji labari ne, rabon aljanna, fali amal al-amiluna, to masu aikin alheri su yi ta aikin alheri ba ji ba gani, fi dalabi, wajen nema nai, wal amal fi dalabihi, aiki dan neman aljanna, inna ma yakunu bi muwafaqati sunna, yana tabbata in kai aikin da ya daidai da sunnan manzon Allah, amalan aikatawa wa tarkan ko bari. Amma amila lil hududi, kaga wuya wuya wanda ya aiki dan hadama abun duniya, lam yasu, ba zai samu babban rabo ba, illa bil alami, sai da raɗaɗi, wa tamattu'ul qalil, da jin daɗi ɗan kaɗan, sari'ul insirami, mai gaggawar rugujewa, sabga duniya ke.
أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم؟
Zalika al-mazkuru lahum, shin wannan abin da aka ambata ga 'yan aljanna, hayrun nuzulan, shi yayi zama alherin lojoji, shi yayi alherin masaukai? Menene loja? Wa ma lil manazili lil nazili, shine abin da ake gidajen da ake giggina dan baki wa gari da wani wannan. Shin shi yayi irin waɗannan lojoji na aljanna sun zama alheri, am shajaratul zaqqum, ko kuma itaciyar zaqumiya ita ta zama alheri, al-mu'iddu li ahli nari, zaqumiya da aka shuka ta tsira ta toho cikin wutar jahannama, aka tanade ta dan yan wuta? Wai ma a fasa shajari, zaqumiya ita ce mafi muni ice ko ne ice ne almur wajen ɗaci, yana nan bi Tuhama a Tuhama yi Tuhama tana nan tsakanin Makka da Madina. Yanbutu Allahu, Allah ya tsirar da iccen zaqumiya kuma fi asalin jahimi, cikin jahimi, cikin wutar jahannama, kama sai ya ci kamar da labari ne.
إنا جعلناها فتنة للظالمين.
Allah ya ce inna mu ɗin nan da Allah mun sanya itaciyar zaqumiya fitinata ta zama fitina lil zalimin, daga kafirai, min ahli Makka, daga cikin mutanen Makka. Idza qalu, a yanda suke cewa annaru, mu dai mun san wuta ta ruku shajara, tana ƙone ice, in ma za a mu tuwo, za a mu dambu, za a mu hura, ice ake kawo a sa wuta, sai wuta ta kama, mu yi amfani da ita a dafa abinci. To fa kaifa tunbituhu, ya wuta za ta tsirar da itaciya? Mu dai mun san da an gama ice da wuta, wutar na ƙone shi. To kuma an ce zakumiya za ta yi cikin jahannama, to ya abin yake? Nan ma sai suka inkari ko? Allah ya ce inna
إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم.
Inna lalle shi itaciyar zakumiya takaruju, tana hituwa, tana toho, tana yaɗuwa fi asalin jahim, tsakiyar wutar jahannama, ai ka'ari jahannama, cikin zurfin wutar jahannama na tsaka. Wa ga sanu har san zakumiya tartafi'u, ta toho, ta miƙo ila darakatiha. Reshen zakumiya ya zo hawa ɗaya na jahannama, hawa biyu, hawa uku, hawa huɗu, hawa biyar, hawa shida, hawa bakwai. Duk waɗannan ƙohoyi, waɗannan benayen, sai da zakumiya ta miƙa reshen ta can ciki. Wala sai ta ajibin, wannan ba abun mamaki ba ne a ce ice ya toho cikin wuta. Yau ɗin da aka samu ci gaba na technology salji, wato kankara tana haihuwa min alkaharaba, daga lantarki. Lantarki ta nake wuta ne, in ba lantarki akwai kankara? Kamar aka rajul ma'u haratin minhu, kamar da ake hidda ruwan zahi daga lantarki, haka ake hidda ruwan kankara mai sanyi ƙwarai daga lantarki. Aka ga ba mamaki. To mu je.
طلعها كأنه رؤوس
Ɗal'uha rassan wato wannan hudar ƴaƴan zakumiya a gani ka annahu ru'usu shayatin, wato kamar kawun shaitan, kamar kawunan shaitanu a gani bisa na wajen ba da tsoro a gani.
فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون.
Bayan nan su kafirai maza da mata in sun rayu da kafirci sun mutu da kafirci, la'akiluna min masu cin zakumiya ne duk da muninta, za a tilasta musu da ƙarfin tuwo alal akan ci min haka ne, sai an tilasta musu su ci. Kuma bayan sun ci da ƙarfin tuwo, malikuna bil haqqi su cika cikin su da zakumiya mafi munin ita.
ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم.
Kuma sa'an nan kuma bayan sun ci, inna lahum alaiha la shuban, akwai kwaɗan da za a yi musu min hamimi, a sa ruwan zahi, a sa zakkuba a yi musu kwaɗo, ai ma Harun yashrabuna, ruwa ne mai tsanani wanda aka kona da jahannama za su sha shi. Bayan ka tafi sun sha sai ya cuɗu da wancan abun da suka ci na iccen zakkumiya, ai yasiru shauban sai zama kamar kwaɗa gare su. Ba dai daɗi wannan ruwan da aka ce su ne da jahannama, wannan kuma iccen zakkumiya ne. An ce ita kanta jahannama tana neman tsari, zakkumiya na damu saboda balbalin bala'i. Da Allah ya ce
ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم.
Sun ma sa'an nan kuma har yau ina marji'ahum, lallai makomar ɗan wuta da ilal jahim, zuwa ga jahannama ne makomarsu. Annahu yakhrujuna yafidu yana fa'idantar da cewa annahum su yakhrujuna ana fitar da su min ha daga jahannama li shurbil hamim, don su sha ruwan zafi. Yan wuta suna ta wayo Allah mu mun lalace, zahi ya ishe mu, bala'i ya ishe mu. Ya ce ku hito ku sha ruwa. A gani sai a ba su ruwan da aka tafasa na jahannama. Kaga bala'i kan bala'i kenan ga kafirai. Allah ka tsare mu da shiga cikin wannan layi.
إنهم ألفوا آباءهم ضالين.
Sun bayyana sababa ta'azibihim, sai Allah ya bayyana mana sababin azabtar da kafirai daga abin da Allah ya ambata. Fa kala sai Allah ya ce innahum, su abin da yasa aka musu wannan bala'i, alqaw aba'uhum balina, sun samu iyayensu batattu halakakku. Kuma ala
وهم على آثارهم يهرعون.
Sai zama su yuhura'una suna kirkiri, suna gaggawa taka sawu, suna bin sawun iyayen iyayensu, suna taka ala asarin akan sawunsu. Duk irin ɓannan da iyayen iyayen suka sai sun yi irin wannan. Ko yanzu daga ranar tashi alkiyama duk ɗan da ya diba ya ga baban shi yana hanya wanda ba ta daidai ba, to ba dole sai ya bi shi. Kowa ɓata ya sani kuma kowa gyara ya sani. Kowa ya san gaskiya. Mutumin da ya tashi ga baban shi na shan giya, shan giya daidai ne? Ya ga baban shi yana zuwa wurin caca, daidai ne? Shi ma sai riƙa shan giya, sai riƙa zuwa wurin caca. Ai ya san abin da baban shi ke ba gaskiya ba ne. To ba a cewa abin da iyaye suka yi, mu mun gaji abin da iyaye suka yi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A'a, ai da zuwan Qur'ani ya zo duk al'adun da ake waɗanda ba na daidai ba, Alqur'ani ya waje da su. To shi ne suke cewa mun samu iyayenmu akan ɓata kuma mun bi sawunsu. Allah ya sauka.
ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين.
Wala kada hakikatan tabbas dalla qawluhum akasarul awwalin, mafi yawan mutanen farko sun bace gabanin waɗannan mutane. Adawa sun bace, Samudawa sun bace, mutanen Lutu, mutanen Annabi Shu'aibu ma'auna duk sun bace gabanin waɗannan mutanen Makka.
ولقد أرسلنا فيهم منذرين.
Wala kada hakikatan tabbas arsalna fihim munzirin, mun aiko masu gargaɗi, masu jan kunnuwa fihim cikin su min rusul daga cikin manzani muhawwifina masu tsoratar da masu saba ma Allah.
فانظروا كيف كان عاقبة المنذرين.
Allah ya ce fanzuri dibi ka gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kaga kaifa kana aqibatul munzirin, ya ƙarshe waɗanda ake magalgadi kafirai, ai ƙarshen su shine shiga cikin azaba ta dindindin.
إلا عباد الله المخلصين.
Illa ibadallahi al-mukhlasina, sai dai Bayan mu nagartattu masu tsarkake aiki suna yi dan Allah, ba suna yi dan ayaba su ba.
ولقد نادينا نوح فلنعم المجيبون.
Allah madaukakin sarki ce wala kada hakikatan tabban na dana Nuhu, mun kirayi annabi Nuhu bi qaulihi na dana Nuhu, wato annabi Nuhu ya kiraye mu kan addu'a inda yake cewa rabbi inni maghlubun fantasir. Ni ya Allah, ni inna abun rinjaye ne ga mutane na, suna kirkiro su rinjaye ni, saboda haka ina roƙonka Allah fantasir, ka kawo mana agaji, ka kawo mana taimako daga gare. Allah ce fa ni'mal mujibuna, ma dalla marhabin lale da masu karɓar addu'a bawan Allah na hannu in ji Allah.
ونجيناه وأهله من الكرب العظيم.
Wannan jena wa Allah ce sai muka tseratar da shi annabi Nuhu shi kai ne karan kanshi, wa alahu da iyali ne zawjatuhu wa auladuhu, mata ta da ƴaƴaye ne guda uku, kowane ƴaƴan nashi ko da mata ta guda, mata uku maza uku cikin annabi, cikin ƴaƴan annabi. Wakila ladina amanu bihi, sai muka ce wakila aka ce alladhina amanu bihi, waɗanda suka imani da annabi Nuhu, wa hum samanun, su mutum 80 ne, shakasa mutum 80 ne fi safinatu cikin jirgin shi. Muka tseratar da su kau min alkarbil azimi, daga bakin ciki mai girma, shine nocewa daga cikin ruwan tufanu. Sai Allah ya ce mi?
وجعلنا ذريته هم الباقين.
Allah ya ce waje alana zurriyatahu al-baqina, muka sanya zuriya annabi Nuhu waɗanda suka cike cikin jirgin nan su ne wanzazzu. Daɗa daga nan fannasu kulluhum min nasali, duk mutanen da kake gani bisa doron duniya, baƙaƙe da farare da menene da menene da wannan harshe da wani irin harshe, duk cikin tsatsan annabi Nuhu alaihi salam. Wa kana lahu salasu auladin, salasatu auladin. Annabi Nuhu lokacin da aka yi ruwan tufanu yana da 'ya'ya guda uku. Akwai babban shine Samu, akwai Hamu. Ka gani, Samu shine uban Larabawa da mutanen Iran da mutanen Italy. Wa Hamu, shi kuma Hamu shine uban mutanen Sudan da nan wajen Afirka. Wa Yafisu, shi kuma Yafisu shine baban Turkawa da Hazaraji da Yajuju da Majuju. Wa ma hunalika, da waɗanda ba waɗannan ba. Wata rakana.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wata rakana, muka wanzar da yabo alaihi ga annabi Nuhu fil akhiri, daga mutanen ƙarshe, min al-anbiya, daga annabawa da al'ummomi, ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashi alkiyama ana yi wa annabi Nuhu addu'a ta alheri.
سلام على نوح في العالمين.
Aminci daga gare mu, inda Allah ya tabbata ala Nuhu, ga annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, fil alamin, cikin talikai.
إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah ya ce inna mu ɗin nan kazalika, kamar da muka saka ma annabi Nuhu, da jazil muslimin, haka za mu ci saka ma masu aiki, suna kyautata ayyuka, suna kyautata sallah da azumi da kaza da kaza, haka za mu sakanta musu har zuwa ranar tashi alkiyama. Duk mai aiki yana kyautata aiki shi na idan Allah, kamar Allah na yana ganin shi ko kuma shi yana ganin Allah, to haka muke saka musu inda Allah.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, shi annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, min ibadina, yana daga cikin bayin mu almu'minina, mu'minai, alladhina, waɗanda asharaqatul dunya, wadda duniya ta haskaka, bihim, da su, wa dur'at bihim annal anhar fasadu, kuma aka tunkuɗa ɓanna da zuwansu, allati tanshiru har shayatin, wadda ɓannar da shaidanu suka shuka suka yi yaɗa bisa doron ƙasar duniya. Zuwan su annabi Nuhu, zuwan annabi Nuhu sai aka tunkuɗa wannan ɓanna. Kuma ga
ثم أغرقنا الآخرين.
Allah ya ce sannan muka nutsar da waɗanda ba su ba, waɗanda ba musulmi ba, kuffara qaumi, muka halakar da kafiran mutanen annabi Nuhu.
وإن من شيعته لإبراهيم.
Inna min shi'ati, daga cikin waɗanda ke biye da annabi Nuhu, bi asalin dini, cikin asalin addini, la Ibrahim, akwai annabi Ibrahim. Wa in ɗala zaman, ko da yake zamani yayi tsawo tsakanin Nuhu da annabi Ibrahim. Tsawon zamani shine alfani wa sittu wa sittu mi'atin wa arba'una sanatan, shekara 2500 da 640 tsakanin annabi Nuhu da annabi Ibrahim, shekara 2640 Kana bainahuma hudun wa salihu, tsakanin su aka yi annabi Hudu, aka yi Annabi Salihu kan Samudawa.
إذ جاء ربه بقلب سليم.
Yanzu da a rabbahu, yayin da ya je ma Ubangiji shi, ya bi Ubangiji shi lokacin maji'i, lokacin zuwan shi, bi kalbin salimin, da zuciya kubutanta, ba ta da kokonto da wani wannan min afatul qulubi, cuce-cucen zuciya duka. Zuciya Annabi Ibrahim ta kuɓuta ga irin wannan.
إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟
Idh qala fi hadhihi hala, a wannan halin yayin da ya ce ma baba ne Azara wa qaumi, da mutane ne, huwa bihan, yana mai zargin su, yana ce musu ma zalla zai ta abuduna, menene kuke bauta ma ba? Ni na ga abin da kuke bauta ma bai kwantar min cikin rai ba. Shin
أئفكا آلهة دون الله تريدون؟
a ɗaukan yanzu kiran ƙarya kuka mai da alihata abin bauta ma min dole na haifacin Allah, turidun kuke ni a gani?
فما ظنكم برب العالمين؟
Amma zannukum bi rabbil alamin, shin in wannan kuke nuni ku kiri kiran ƙarya ku zama ku mai da shi Allah? Shin wa ma zannukum bi rabbil alamin, me yake zaton ku, me yake tsammanin ku in kuka bauta mu wani Allah? Shin me kuke tsammani tsakanin ku da Allah Ubangiji talikai? Annahu kuna min ya tarku zai baku bila iqabi, ba tare da ya muku hukuma ba, duk da shirmen da kuka mai, duk da zalunci da kuka mai. Jawabi nan wurin la to mu je.
فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم.
Waƙa nuna jamila, mutanen Annabi Ibrahim masu ilimin taurari ne, masu buga ƙasa ne. Wa baladun, inda garin su yake yana nan tsakanin Basra da Kufa. Yuqalu laha Harmuz ko Hurmuz. Fa kharaju ila ard ila idin lahum, sai suka ila idin lahum, sai suka yi ta zuwa wurin wata kalan kwata su. Wata da kuɗa amun, suka bar tuwonsu da horonsu da kununsu da dambunsu inda asanamin su, kowane aka ma abinci sai kaurin gunki ya aje gaban shi. Za'amu suna riya, za'amu tabaraka alai, suna riya ana samun albarka in gunki ci, shi ko gunki bai ci bai sha. Bai zara jawo, idan suka dawo daga wurin kalan kuwa aka lo, sai kowa ɗauka cikin da gunki ya sa albarka. Wa qalu lil sayyid Ibrahim, sai suka ce ma shugaba Annabi Ibrahim, ukhruj ma'ana, zo mu ce tare da kaurin kalan kuwa, dan ba mu cewa idi, idi al'amari ne na musulmi, sai dai mu ce kalan kuwa, zo mu ce wajen kalan kuwa mana Ibrahim. To fana zara to wa qala inni saqim, wa qala, sai ce musu inni saqim. A'a, ai ba mu je ba. Fana zara nazara to ka duba shi. Fana zara, sai ya dibi nazaratan, dubi fil nujumi, cikin taurari, ya dibi cikin taurarin da suke diba da su ihaman da ya kauta hankalinsu. Ka gani, ya atamidu alaiha, ya dogara kan irin abin da suke yi, ya atamidu dan su masu dogara. La'anna nazara fil nujumi, domin dibi cikin taurari inda ma'aurin su kana musta'milan manzuran fi, ya zama al'ada suke nan abin da suka sare masanda ke. Baƙala, sai Annabi Ibrahim ya ce inni saqimu, ya ce ni da kuka ce in zo mu je wurin kalan kuwa, gaskiya ba ni da lafiya, ina fama da wata cuta. Fatawallau an
فتولوا عنه مدبرين.
Fatawallau, sai suka juya baya an gaban Annabi Ibrahim, mudbirin, suna masu ba da ba, suka je wurin kalan kuwa, suka bar Ibrahim.
فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟
Faraga shine ko to shi faraga ila alihatin, sai ya komo wajen allolinsu, gumakansu. Wa inda hada amu, ya tadda kowane gaban kowane gunki akwai akushin abinci. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu ala ta'kuluna, to ku gumaka an aje muku abinci, ala ta'kuluna, ba kwa ci? Falam yandiku, ba su ce mai muna ci ba, ba su ce mai ba mu ci ba. Fa kala, sai ya ce
ما لكم لا تنطقون؟
malakum la tantiquna, me ke damun ku ba kwa magana? Falam yantiqu, sai dai ce mai alli gawayi ba, ba su ce mashi kanzil ba.
فراغ عليهم ضربا باليمين.
Faraga alayhim, sai ya karkata a kansu.
Daraba yana bugun su, yana sara su bil yamini da hannun dama, bil quwwati da ƙarfi irin na annabta. Faka sarhabe ya kakkace su, ya yaga su. Wa balaga qawmuhu, sai labari ya je ma mutane ne min mar'a ga wanda ya ga sanda Annabi Ibrahim naka shi ya makara bai je makarantar ba, sai ji ana fafal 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 ɗakin gumaka, sai dai ka sai ga Annabi Ibrahim ne ke kakkare gumaka. Allah Allah yake je zuwa sai ka su.
فأقبلوا إليه يزفون.
Aka balo ilai suka fuskanto zuwa gare shi zai suna gaggawar tafiya. Fa qalu lahu, suka ce min kai wannan banna ku ta isa, na abu ha mu muna bauta waɗannan gumaka, wa anta kai kuma Ibrahim ka zo ta kasura kuma kana kakkarya mana su, ya za mu yi da kai?
قال أتعبدون ما تنحتون.
Qala lahum tawbihan, ya ce musu dan zargi, ya musu magana ta zargi, ya ce musu ata abu don ma ta hidu yanzu kun dora bauta ma abin da kuka sassaka da duwatsu da katakai da robobi da ƙasa da menene da menene, kuma shi sa sana mu gumaka kuma kuna bauta musu, wani irin shirme ne na ku, wace ne bacewa ce ta ku?
والله خلقكم وما تعملون.
Wallahu khalaqakum, Allah shi halice ku, wa ma ta'maluna, da abin da kuke bauta ma da sassaƙe sassaƙen da kuke. Saboda haka wanda halice ku shi ya cancanta ku bauta ma, ku kaɗai tashi a wajen bauta.
قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم.
Suka ce kai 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 kai, wannan yaro ya zama tsira. Ƙalubalen sai suka faɗi ma junansu, suka ce ku nuna bunyana, a gina mashi wani gini. In an gina wani gini, aka gina wani rami, famla ku cika wannan ramin haɗama da itatuwa busassu, wanda da bin nar, ku hura wuta cikin wannan rijiyar. Fa iza ta haba, idan wuta ta kama ganga da ta mutu, fa alquhu fil jahim, ku jefa shi cikin wannan wutai, wannan wuta mai tsanani, ku jefa Ibrahim ciki, saboda ai laifin da ya kai laifi, ya rena mu arziki, ya rena arzikin allolinmu, ba abin da za mu yi mana sakamako sai irin wannan. Fa aradu bihi kaidan.
فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين.
Fa aradu bihi kaidan, suka yi nufin mugun abu ga Annabi Ibrahim ta kan hanyar jefa shi cikin wuta, lita haliku dan wutar ta ƙone shi ta halaka shi. Allah ce faja Allah mu da ke da iko sai muka sanya su al-asfalina, rinjayayyu, abu rinjayarwa, wulakantattu, kaskantattu. Baka raja sun jefa shi cikin wutai, baka raja mana na da saliman, sai Annabi Ibrahim ya ta cikin wutan nan salimina alimina, ko kwarza ne bai ba, wuta bata kona shi ba, bai kwarza ne ba, bai komi ba, ya yi kai tsaye.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Wa ƙala sai ce to mutanen nan ba sai da za mu yi da su ba, kamata a ce na tashi na ba su. Ya ce rabbi ya Ubangiji na, inni zahibu ila rabbi, ni zan yi ta in yi ƙaura ila rabbi zuwa ga inda in yi hijira, inda in sauka gidan in bar gidan kafirci. Sai hadini da sannu Allah zai shirye da ni zuwa ga inda ya umarce ni bil masiri ilai, inda zan koma ɗabbaka addini na, shine ƙasar Siriya Sham. Kala Maqatil, Maqatil ya ce Annabi Ibrahim huwa awwalu man hajara min al-halqi, duk cikin talakan duniya Annabi Ibrahim shi ya fara yin hijira, ya kaurace ma wani wuri ya koma wani. A hijira ta zama suna gare mu ko ga 'yan hijira na yanzu sun zo garuruwa kamar tsanni kamar tsanni, 'yan gudun hijira da ke suna da yawa. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya inda suke su koma garuruwansu hankalin su ya kwanta. Annabi Ibrahim ya ji Maqatil ya ce shi ya fara yin hijira, ya hijira tare da Annabi Lutu da mata ta Saratu, suka koma ina? Ila lardil muqaddasa, suka koma ƙasa mai tsarki, ita ce ƙasar Syria. Falamma sada ilaiha qala, ya je ƙasar Syria inda ya hijira, qala sai ya ce
رب هب لي من الصالحين.
ya ce rabbi ya Ubangiji na, ina roƙonka habli, ka yi mana baiwa, ka yi mana baiwa, ka yi mana kyautar waladan ɗa, kuma ɗan da za ka bani ya zama minas salihina, ya zama ɗa daga cikin mutanen kirki. Kaga abin da ake so kenan, ba ka haihuwa sai ka roƙi Allah ka ce Allah ka bani haihuwa, amma Allah za ka bani ɗa namiji ko mace, ka bani mutumin kirki. Ka gani to mu je.
فبشرناه بغلام حليم.
Allah ya ce sai muka karɓa addu'a Annabi Ibrahim, fa bashirna, sai muka mai bishara, muka faranta mai ciki bi gulamin da samu wani ɗan matashin saurayi Halimin, mai juriya, mai haƙuri. Wannan bushara ta zo daga harshen mala'iku. Gairin lazi ja'u alyafa, ba waɗanda suka zo mai suna baki. Wa bashiru, suka mashi bushara bi waladin, da samun ɗa, zai hilmin, ma'abocin haƙuri, kasirin, mai yawan haƙuri, wa huwa Isma'il, shine annabi Isma'il. La'annahu awwal auladi, domin annabi Isma'il shine ɗan Annabi Ibrahim na farko. A gani fa zai da bihi mai natan ba fa amara an ya hamilahu ma umi. Bayan ya haida, yana cikin daɗin ya haida, da bai da ɗako, sai Allah ya ce, Allah ya umartai ya ɗauki wannan ɗa tare da uwa ta Hajara, ya kai daga ƙasar Syria, ƙasar Sham, ya kai su ila mahallin Baitul Maqdis, zuwa inda Ka'aba take yanzu. Ka kai su can ka aje liki musu lati su tsaye da sallah. Kai sallah ne ba ce ko wa kana yazuruhum hunaka, yana ziyartar su, an ce cikin shekara yana ziyartar su sau. Ya kai su can ya aje, ƙungurmin daji ne inda Maka take. Ya je aje su. Matar ta ce, to wurin wa kamar mai ce wurin Allah. Ya ce tun da wurin Allah kamar alhamdulillah. A gani? To mu je.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أري في المنام أني أذبحك فانظر ماذا تري. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Abu ga wanda bai da ɗa ya samu, ai sai tantashi, sai lallashi, sai daɗi, mutum ta jin daɗi. Da bai da ɗa ya daɗe wajen shekara 100 ya haihu wani, sai gashi daga ba Allah ba shi, sai kaga sai ta lallashi ne ko. Shi ne Allah ke ba mu labari, falamma balaga ma'ahu sa'aya, yayin da annabi Isma'il ya kai manzilin da zai kama ma baban shi aiki. A gani wai yi ya taimaka mai fi amri da a wajen al'amarin wa'azi ila Allah, zuwa ga Allah, wai ibadatu ibada. A gani kila an ce yana ɗan shekara 7, sai da ya kai ɗan shekara 7. Wasu malamai suka ce a'a, ya yi 7, shekarar shi 10 a wannan lokacin da aka wani. Umira bi zabihi, sai Allah ya ko Jibril ya ce a yanke shi. Dirka shi. Ba ka da ɗa, ka zo ka samu ɗan ɗari ko ɗan ɗari ake ta ko muna Hausa ko, sai kuma ka ce ka yanke shi. A gani wa sababu anna Allah kitarahu qalilan, sababin haka dan Allah ya riki Annabi Ibrahim badadayi. Kenan fala yanbaghi li halilillahi, bai kamata ga badadayen Allah an yi shi ka hubbullahi, hada son Allah bi hubbil walad da son da fi kalbi, cikin zuciya ta bai mai. Kana son Allah, kana son ka bai. To Allah ya jarraba Annabi Ibrahim dan ya ga shin Allah zai zaba, son Allah zai zaba ko son da. An gane ma'anai? Kala sai ya bunai, ya kai dana, inni ra'aje ina kwanci ina bacci da daddare, fil manami, cikin bacci, anni azaba ka, na ga ina yanka ka matsayin layya. Wa ru'yal anbiya, shi ko mafarkin annabawa haƙun gaskiya ne. Wa fa alim, ayyukan annabawa suna yin waɗannan ayyuka bi amrin lahi, da umarnin Allah. Kana alwahyi huna bi ru'ya, wannan wahayin da aka wata hanyar mafarki, wanda aka wata hanyar mafarki, ziyadatun bil ibtila'i, ƙari ne wajen jarrabawa. A gani hal ya hamilu hubbul walad, shin son ɗaya kwashe shi? A gani ala ta'wil ru'ya, akan fasara wancan mafarki, bishi inda wani abu aka da wani. Sai Annabi Ibrahim ya ce ma annabi Isma'il, fanzur, idibi yaro, idibi kai dana, ma za ta rami ka gani minar ru'ya, daga cikin mafarki na me ka gani? Shawara wai ba shawara, ya ka gani? Ya anasu bi zabi wa yuqadu li amri rabbi. Ka gani? Fa kala, sai dan ya ce, ya abati, ya babanmu, haba babanmu, if'al ma tu'maru, ka je ka aikata abin da aka umarci ka biyi da shi wajen yanka ni. Satajiduni, ka same ni lokacin da zaka yanka ni, insha Allah, in Allah so zaka same ni minas sabirina, daga cikin masu haƙuri ala zalika aka. Fi kalamil gulami, cikin magana da wannan yaro yayi, annabi Isma'ila, akwai abin da ke nuni akan yana da cikakken hankali tun da ƙaramin yaro, kuma yana girmama babanai, kuma ya imani da manzancin da aka aiko ba ma baban shi. Wa bi rabbihi alladhi arsala abahu, kuma imani da Allah da ya aiko baban shi da manzanci. Wa da kuma ma Allah da'a. Ka gani? Wa sabr, kuma yana da haƙuri akan ɗaukar wahaloli waɗanda ya haƙuri da su.
Radda al'amar ila Allah, kuma Annabi Isma'il tun da yana yaro duk da haka nan ya mai da al'amuran shi ga Allah. Wa quwwatu nafsu, kuma yana da ƙarfin hali, kuma arfatu, kuma yana da sanin anna lillahi ibada, kuma yana sanar da cewa lallai ga Allah akwai bayi sabirina masu haƙuri alama kan lafahumullahu bihi, akan abin da Allah ya dora masu, ma kana al'amru, yadda duk al'amarin ya kasance. To kenan wayan baki Allah ya karuju, Allah ya karuju huwa minhu, to shi ya kamata kada ya ci cikin waɗannan bayi. Wa ana hata duniya, kuma ya tabbatar da rayuwar duniya ba wani abu ce in ka dora ta ɓangaren al'amarin Allah, laysa bi shay'in, rayuwar duniya ba komai bace in ka dora ta kusa al'amarin Allah. Wa fi daga cikin wannan magana akwai qala hajatul abi, akwai biyan buƙatar uba, ana son da ya biya uba ne buƙata. Allazi la arabu wanda ya roki Allah, ka gani an yahubu ya bashi shi kyauta, kuma ya bashi, kuma ya maida mashi mina salihina daga cikin salihan bayi. Wata shirifi da ɗaukaka tai bi annahu mimman yustajabu lahum da awatuhum, ka gani da ɗaukakar da take nuna mashi lalle yana daga cikin wanda Allah ke karɓa addu'ar su inda rabbi mu wajen Ubangiji magana zalika da wani wannan shi ne Allah ke ba mu labari ya ce falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين.
Falamma aslama, yayin da suka kaskanta da kansu suka miƙa jagorantu su ga al'amarin Allah, watallahu ɗa ya ba da kai ne a yanka, ya ba da ya miƙa al'amuran yankan kurin ya haƙura, shi kuma ban yi haƙuri da ganin ɗan yana jin daɗi tun da Allah ce yanki shi yanka zai. Suka ce inda za a yanka Annabi Isma'ila, ga Annabi Ibrahim riƙe da wuka alaihi salatu wassalam. Watallahu sai kayar da wannan ɗa liljabi da ta goshi, ɗanka ka kama shi ga wuka yanka za ka. Wanda kullum insanin jabinani, ko da mutum yana da goshi biyu, bai nawa ma jabhatu, tsakaninsu akwai goshi. A gani? Wa kana zalika fi Mina, an yi wannan abu a Mina ana aiki haji. Wa amara sikina ala khalqihi, Annabi Ibrahim ya kada Annabi Isma'ila ya mai irin kayan yanka, sai ya dora wuka ya danna wukan nan ala khalqihi a wuyan dan shi Annabi Isma'ila. Falam ta amal shi, amma wukan nan take kama. In yanzu ne sai a ce ya ci mi, ya ci tauri ko? Ya danna da ƙarfi ƙarfin annabta, ya yanka ɗan nan saboda bin umarnin Allah, amma wuka take kama. Bimani in min al-qudrati, a ta samu hani daga kudurar Allah. Da Allah ya ce,
وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين.
Allah madaukakin sarki ce wa nadaynahu, sai muka kiraye shi. Kiran shi ne an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim ita. Ya danna wuka, ya koka, ya koka bata kama. Ga na kwanci. Ya Ibrahim, kar sadaqata ruya, ka gaskata wancan mafarki da kai na cewa ka yanka ɗanka. Mun umarci ka yanka ɗanka, to ka gaskata. Ya kafi ka zalika, ya ishe ka, kaka yanka shi. Kaka yanka shi, rabu da shi. Inna kadhalika, lallai mu kamar da muka sakanta maka Annabi Ibrahim, na jazil muhsinin, haka muke sakanta ma masu aiki suna ihsani ga kawunansu. Menene ihsani? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara, ya ce anta abudallahi ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kamar kana gani ne. Wa lam takun tarahu, in ya zan baka gani shi, fa innahu yaraka, to shi yana ganin ka. Irin wannan ke sa kai sallah mai kyau, kai ruku'u, kai sujada, kai karatu alqur'ani, kai duka kai abu masu kyau, dan ga kamar Allah tsaye yana ganin kai baka da kyau ba zai rena. A gani? To mu ji.
إن هذا لهو البلاء المبين.
Inna hadha dhabhu ma'muru bihi, wannan yanka da aka umarci Annabi Ibrahim da shi, wala bala'u, lallai jarrabawa ce mubin, mabayyana ya jarrabawa. Kaga al-ihtibaru zahir, jarrabawa ce bayyana karara, Allah ya jarraba Annabi Ibrahim.
وفديناه بذبح عظيم.
Allah subhanahu wata'ala ce wa fadaina, sai muka fanshi Annabi Ibrahim, Annabi Isma'ila bi zabhim, al-ma'muru bi zabhihi, wanda aka umarnin a yanka shi. Wa Isma'ila, shine Annabi Isma'ila, kamar da labari ya gabata.
Sai muka fanshe shi, inji Allah, da abun yanka azimi mai girma. Da kaushe muka aiko da rago cikin lokaci, aka turo ragon daga aljanna. Wa huwa allazi qarrabahu Habil, sai nake mun yi labarin Habila da Kabila. Habila makiyayi ne kai rago daure, aka ɗauke rago aka kai aljanna. To shine aka sake maido ma Annabi Ibrahim ya layye da shi. Wanda ja'a Jibril alaihi salam, Jibril ya kawo shi. Fa zabahu sayyid Ibrahim, sai Annabi Ibrahim sai ya yanka wannan rago matsayin layya, yana yanka shi mukabbiran, yana ce Allahu akbar, Allahu akbar. A gani wa wasafahu bil azamati, ya siffanta shi da girma, la'annahu asalul azahi, da Annabi Ibrahim shine asalin layya, shi ya fara ta kuma shi ya fara hadaya. Wa annahu rabada bayna da'atayn, ya daure dunkule tsakanin da'a guda biyu, da'atu Habila, ya gamo da'a da Habila ya ma Allah, wa da'atu Ibrahima, da da'a da Annabi Ibrahim yayi ma abin tare da ɗan shi Sabiru yana mai haƙuri. Fata qabbal marrataini, aka karɓa mushi wancan ibada irin ta Habila, aka karɓa mai wannan ibada irin wanda Allah ce wata rakana.
وتركنا عليه في الآخرين.
Wata rakana, Allah ce muka wanzar da yabo mai kyau alaihi ga Annabi Ibrahima fil akhirin, a cikin mutanen da za su zo na ƙarshe. Sana'a hasanan, yabo mai kyau.
سلام على إبراهيم.
Salamu, aminci ya ƙara tabbata daga gare mu, in ji Allah, ala Ibrahim, zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam.
كذلك نجزي المحسنين.
Kazalika, kamar da muka sakanta ma Annabi Ibrahim saboda haƙuri ne da biyayya ta yi, Allah ce na jazil muhsinin, haka muke saka ma masu ihsani da anfusihim, ga kawunan su.
إنه من عبادنا المؤمنين.
Innahu, shi Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, min ibadina almu'minina, yana daga cikin bayan mu'minai na gargaɗi.
وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين.
Yau, da Allah ya haƙuri mu sauran kwana. Duka Qur'ani wurin kwana ne, amma dai za mu zo mun ta gaba. Ko da kenan muka kai aka ba sa. Wa basharna, Allah sai ce sai muka mai albishir, muka mai bishara da samun da Annabi Ishaq. A gani? Ala anna zabiha gairu. A gani? Nabiya, shi ma Annabi Ishaq annabi ne. Mina salihin, kuma yana cikin nagartattun bayi.
وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين.
Allah madaukakin sarki to baraka na musanya albarkoki masu yawa alaihi ga Annabi Ibrahim wa ala Isaka, sannan da ɗan shi Annabi Ibrahim, Annabi Isaka wanda ya daga bayan Isma'ila, wala da ɗane bina ja'alna akasar al-anbiya'i, bi ja'alna akasar al-anbiya'i, da sanya mafi yawan annabawa sun yi daga tsatsan Annabi Ishaq. Min zuriyatihi ma, daga cikin zuriyarsu, musinan, akwai mai kyautatawa ga kai ne ma Allah da'a. Bayan wannan wa zalima, akwai mai zalunta li nafsi, ga kai ne ya zama kafiri, mubin, mai bayyana kafirci, mai bayyana zalunci ga kai ne. Ka gani? Alhamdulillah. Domin dakata da karatun nan a nan, sai Allah madaukakin sarki ya so mu da kaiwa gobe za mu tsora daga inda muka tsaya. Saboda haka abin da muka karanta daidai, Allah shi ba mu lada, shi ba mu ƙarfin imanin aiki da abin da muka karanta. Allah ya dora mu bisa daidai, ya ba mu damar faɗin daidai da aikata daidai. Allah ka sa aljanna ce makoman mu. Karance karancen nan da ibadojin nan, sadakokin nan da azumin nan da ake ta yi, da karance karancen Qur'ani nan da ake, da sauran ayyuka na addini, Allah shi gama su da karɓa. Allah shi karɓa mana. Allah shi raya gidajen mu, ya ɗeba zuriyar mu. Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka musu da alheri. Ko wata magana? Tare da lokaci ya yi, sai a kawo salati gaba idan Allah Annabi Masu bara addu'o'i, wasu iyayensu ne suka rasu suke roƙon a musu istighfari a neman musu gafara. Wasu kuma wasu buƙatu ne na daban, to da su suke roƙon addu'a ga iyayensu. Sai mu ci Allah cikin iyayensu tare da namu, don mu ma ba mu da su. Masu buƙatu na alheri kamar ke roƙon addu'a, Allah shi karɓi addu'o'in nan namu ya biya mu kowa buƙatun shi na alheri tare da mu. Allah sa aljanna ke makomar mu. Allah sa. Allah ka samu dace.